So in this video, I will show you how to convert airtime to cash. I mean, ta yadda za ka maida wato ainihin katin kira zuwa kuɗi na banki kenan. Daga nan kana dama da za ka iya zuwa ka ciro sa a bankin ka ta hanyar da za ka maida katin wayar ka ya zama kuɗi kenan. Da haka yanzu abin da za mu yi, idan muka jawo ƙasa kamar haka, sai mu zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a channel ɗin mu ta Jabeery TV. A kamar da kuka sani, muna kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa. To amma kafin mu fara bidiyon, akwai wasu abubuwa guda biyu da nake so na faɗa muku. Na farko shine akwai wani platform da za a yi launching ɗinsa a ranar Juma'a kenan, 2 ga wata, a 22 ga watan da muke ciki, wato ainihin jibi kenan. Yau Laraba, gobe Alhamis, jibi Juma'a za a yi launching ɗin platform ɗin. Da haka duk wanda yake harka ta platform, zan samu ku link ɗin group ɗin da ake bada bayanai a cikin group ɗin a WhatsApp kenan, ta yadda duk wanda yake buƙata sai ya je ya join. Sannan sai abu na biyu shine akwai mutane da yawa da suke tambaya ta idan mun yi bidiyo. To yana da kyau kafin ka fara abin da muka kawo ma, ka fara tsayawa ka kalli bidiyon har ƙarshe. Ta haka ne zaka ga dukkanin wata amsar tambaya da kake buƙata. To amma da yawa sai ga mutane suna bi na status, suna bi na WhatsApp, suna magana kan cewa ya za su yi kaza. To kuma yawanci za ga wannan amsar tambaya ta tana cikin bidiyon da na musu. To da haka duk wanda yake buƙata ya fara tsayawa tukunne ya kalli bidiyon har ƙarshe, ya ga yadda aka gudanar da abun, sannan sai ya fara. Ok, to kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon shine yadda za ka mai da katin kira ya koma ainihin kuɗi kenan. Za ka iya amfani da wannan application da na kawo muku wajen yin wato ainihin canza katin waya ya koma kuɗi ta hanyar amfani da shi wannan application da haka zan samu ku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kai ka yadda za ka ɗauko application ɗin. Ok, to kai tsaye da zarar ka ɗauko shi, wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar haka da kuke gani. To kawai kai tsaye sai mu buɗe shi kamar haka. Daga nan sai mu ɗan jira shi ya buɗe domin ya ba mu dama mu gabatar da abubuwan da muke buƙata a cikin application ɗin. To a nan wajen sai mu ce allow a daidai nan wajen. Bayan haka sai mu sake taɓawa. Daga nan zai kawo mu wannan fuskar kamar haka da kuke gani. In ka ga dama za ka iya taɓa skip a daidai nan wajen, in ka ga dama kuma za ka iya taɓa next misali. To amma bara ne next kamar haka. To daga nan kai tsaye za ka ga ya ce ma get started. To amma misali zan nuna muku yadda za ka kirkira account a ciki, duk da cewa ni ina da account a ciki, to amma zan nuna ma yadda za ka kirkira account din cikin sauƙi. Misali, to sai mu taɓa wajen da aka ce create account a daidai nan wajen. To anan misali sai mu sanya suna mu. Misali bari an sa suna kamar haka. A nan sai ya ce mu sa username, misali sai mu rubuta kamar haka. Ok, to anan sai mu sa number waya, misali sai mu rubuta ta ita ma. Ok, to amma bari an canza wannan. Ok, to gashi na sanya number waya. To anan sai mu sa email address a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Ok, bayan na sa email a daidai nan wajen, sai in sanya password a daidai nan wajen kamar haka. Ok, bayan na gama sa password, ga wata yar box a daidai nan wajen, sai na clicking akan ta. Bayan na clicking anan zai ba mu dama mu yi create account a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. To daga nan za a tura mana abu nan verification code, ko ce za a tura mana link da zamu yi wato ainihin verification a cikin wannan email din. Kamar yadda kuke gani, verification email sent, email has been sent to your email address, please check your email inbox domin ka samu wannan abu nan din. Gashi nan har ya shigo kamar haka da kuke gani. To so anan sai mu zo sai mu taba mu shiga zuwa cikin wato ainihin saƙon da suka turo mana. To anan ga wani email din da suka turo mana wanda zamu yi verification, ko in ce wanda zamu yi verification shine wannan kamar haka da kuke gani. To anan za mu jira shi ya buɗe mana domin mu confirmation su tabbatar da cewa wannan email din da muka sanya musu email din namu ne. To anan sai mu ce verify email address kamar haka da kuke gani. To anan zai zaɓi browser, sai mu ce za mu yi amfani da Chrome. To anan bayan mun taɓa Chrome zai kawo wannan fuska. To anan zai ba mu dama kuma mai login zuwa cikin account ɗinmu bayan ya buɗe mana kamar haka da kuke gani. Ok, to gashi ya sanya mana log into your account. To sai mu taɓa daidai nan wajen. Bayan mun taɓa, kai tsaye zai kawo mu wannan fuskar. To anan sai mu sa email ɗin da muka sanya a can, sai kuma mu sanya password ɗin da muka sanya a can.
Ok, bayan mun sa komai ya yi zama normal, sai mu taɓa wajen da aka sanya login a daidai nan wajen kamar haka. Ok, to kai tsaye muna gamawa, gashi ya shigo da mu zuwa cikin account din. To don haka yanzu ka koyi yadda ake yin register a cikin sa. Yanzu zan nuna maka kuma hanyar da zaka bi domin canza wannan kuɗin da kake buƙata a maida ma shi zuwa cikin kati. To misali, sai mu zo ƙasa, mu jawo ƙasa kamar haka da kuke gani. To daga nan kawai kai tsaye mun gama, sai mu fita ma daga cikin nan wajen gaba ɗaya, sai mu koma zuwa cikin application ɗin kamar haka. Zan yi minimizing haka, sai in cire wannan ɗin ma gaba ɗaya, sai in koma zuwa cikin application ɗinmu. To a nan ɗin sai mu zo sai mu sanya password ɗinmu kamar haka. Bayan mun sanya password ɗin, kawai sai mu taɓa login a daidai nan wajen. To kawai kai tsaye daga shi nan zai ba mu dama mu shiga zuwa cikin account ɗin. To amma anan zai ce mana dole sai mun yi wato ainihin register a device ɗin, sai mu taɓa wannan register ɗin kamar haka da kuke gani. Bayan mun taɓa register kamar haka, zai kawo mu zuwa wannan fuskar. To anan zai ce dole sai an turo mana OTP ta cikin wato account ɗinmu. To ina tunanin OTP ɗin ne ma ta shigo kamar haka. Ok, to ba shi bane. To amma anan sai mu taɓa wajen da aka sanya resend OTP. Idan muka ce resend OTP, anan za su ce mana eh, an tura mana. Don haka sai mu ɗan jira kamar haka da kuke gani domin mu ga ya shigo mana. Ok, to kamar haka da kuke gani, gashi nan OTP ɗin ta shigo kamar haka. Waɗannan su ne lambobin, gashi nan 57914. Sai mu sa su kamar nan kamar haka da kuke gani, 57914. To kawai kai tsaye idan mun sa daidai, sai mu sa confirm OTP. To amma anan na ɗan samu matsala, ya ce ban sa daidai ba, 57914. To amma kuma ai daidai na sa. To anan zai ɗan yi searching kamar haka da kuke gani, zai kai mai zuwa cikin asalin wato ainihin wannan application ɗin kamar haka. Ok, to daga nan fuska ta farko da zai kawo ma ce wannan fuskar. To yanzu mun gama register a cikin application ɗinmu, don haka gashi nan ya buɗe mana zuwa cikin application ɗin. To abin da za a iya kawo mu, ko in ce dalilin yin bidiyon namu, shine wannan kamar haka da kuke gani. Idan muka jawo ƙasa, ga wajen da aka sa airtime conversion. Idan muka taɓa wajen da aka sa airtime conversion a daidai nan wajen kamar haka, a nan zai ba mu dama mu ce create flip request. To sai mu taɓa kamar haka da kuke gani. Bayan mun taɓa, a nan zai ce mu zaɓi network ɗin. Misali, idan MTN ne, idan line da muke da katin a ciki misali, to sai ce to ai katin yana cikin MTN misali. To sai na taɓa MTN a daidai nan wajen. A nan sai na sa number wayar da katin yake cikin ta wanda nake so a maida mun shi kuɗi. To anan kuma sai na danna amount ɗin, adadin da nake bukata, 10,000 ne, 1,000 ne, 5,000 ne. To sai na sa su a daidai nan wajen. Bayan na sa, to anan kuma za su ce enter your airtime pin confirmation. To amma a farko dole zai baka dama ka kirkiri password wanda zaka dinga yin transaction guda huɗu. Su waɗanda ka kirkira din, kafin ya baka fuska da cikin application din, zai ce ka kirkire su guda huɗu. Bayan ka kirkire su, su zaka sanya a daidai nan wajen. To daga nan idan ka sanya proceed, to anan ne zaka dan jira zuwa dan lokaci, zaka ga an maida ma shi zuwa kuɗin kira kenan, a zuwa kuɗin banki. To daga nan kana da dama da zaka yi transfer ɗinsa zuwa cikin bankin ka ko kuma zuwa wani abu da ya kamata. Ok, to kai tsaye dai da fatan kun fuskanci bidiyon. Sannan duk wanda bai fuskanta ba yana iya mai mana magana a wajen comment domin mu bashi amsa insha Allah. Da fatan kun ji daɗin bidiyon, sannan kuma za ku yi sharing ɗinsa zuwa ga sauran 'yan uwa domin su amfana. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin Jabeery TV. Ina matuƙar godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.